Faɗin annabi sun yi daidai duka, ashe kenan ana iya samun saɓani, ka yi daidai in yi daidai, ya zama na cewa baka saba ba ban saba ba, kuma duka karantarwan annabin ne muka ɗauka. So kaga inda a irin saɓanin da al'umma take yau, watakila ta yi sai wasu sun ce wa wasu ‘yan bidi'a akan wannan mas'ala. Kaga ba a samu wasu daga cikin ɓangaren sahabban annabi da suka ce waɗannan da suka tsaya a hanya suka yi su ‘yan bidi'a ba ne. Kaga waɗannan sahabban ba su ce wa ‘yan uwansu ‘yan bidi'a ba, saboda ai za su iya ce musu da ‘yan bidi'an, saboda ai za su ce sun saba da maganar annabi na cewa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. So kaga ‘yan uwa, abin da za mu fahimta kenan, ashe mutum idan ya fahimci wani abu kuma yana da dalili akan fahimtarsa, kenan akwai uzuri da ya kamata ya gabata ko ya gudana a tsakanin al'umman musulmai. Sannan misali da zan ci gaba da bayarwa, an samu har yau a zamanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi yana cikinsu, an samu waɗansu sahabbai guda biyu sun fita, sai suka rasa ruwa, suka yi taimama suka yi sallah. Daga baya da suka samu ruwa, sai ɗaya daga cikinsu ya sake alwala da ruwa kuma ya sake taimama, ma'ana ya sake alwala da ruwa ya sake sallarsa. Ɗayan kuma bai sake ba. Da suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce wa ɗayan, laqad asabta sunna, hakika ka dace da sunna. Sannan ya ce wa ɗayan kuma, laka ajrani, kana da lada biyu, ma'ana ladan ijtihadi da kuma ladan dacewa akan wannan ijtihadi. So muhallu shahid a nan ma sabanin fahimta suka samu, amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ture wani daga cikin su ba. Sannan har yau idan muka koma daga cikin irin waɗannan misalai, za mu ga abun da ya faru da Sayyiduna Usman, Allah ya ƙara masa yadda, da Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud yana da fahimtar ƙasar wajibi ne a cikin tafiya, ma'ana dole ne ka yi ƙasar in dai tafiya za ka yi. Wata rana Abdullahi ibn Mas'ud ya zo ya tadda Sayyiduna Usman yana sallah kuma yana matsayin cikawa a cikin sallan da yake. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi ya cika sallah, tare da cewa shi Abdullahi dan Mas'ud matafiyi ne kuma a wajensa ƙasar dole ne, amma sai ya bi mai cika sallah ya cika sallah. So kaga a nan da aka idar da sallah an tuntuɓe shi da cewa ka karantar da almajiranka cewa dole ne ƙasaru a cikin tafiya, kuma gashi ka bi wanda yake cika sallah. Sai yake cewa eh, abun da yasa yayi haka saboda rarrabuwa fitina ce. Dan Allah ‘yan uwa musulmai waɗanda muke tare da ku a daidai wannan lokaci, mu dubi irin hikiman da Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo a nan. Yake cewa rarrabuwa fitina ce, shi yasa ya haɗa kai da Abdullahi, wato shi yasa ya haɗa kai da Sayyidina Usman suka cika sallah tare, tare da cewa yana da ra'ayin ƙasar wajibi ne, to amma haɗin kai ma wajibi ne. Wato a wajen Sayyidina Usman cika sallah yayi, amma kuma shi Abdullahi ibn Mas'ud ya karantar da almajiransa cewa wajibi ne ƙasar, sannan a wajensa ma wajibi ne. To amma sai ya ajiye wannan wajibci na ƙasar ya gabatar da wajibcin haɗin kai, domin rarrabuwan fitina ce, tare da cewa ƙasar wajibi ne a wajensa. Mu lura da wannan ‘yan uwa musulmai,